Na'am, wa qad lazama majlisal muallif ila an mata. Wannan malami Ibn Rajab ya lazimci majalisin al-Imamu Ibnu ainihin wato Qayyim har da ya mutu, har sai da ya mutu. Yayi ilimi, yayi ilimi, amma bai yaye kanshi ba. To wannan kuma daga cikin afa na daga cikin cutar ɗalibai suke samu shine sai mutum da kanshi kawai sai ya yaye kanshi, malamin shi bai yaye shi ba, sai ya je ya kafa majalisinsa. Shikenan sai ya zo bayan ɗan lokaci kankani sai ɗan iya abin da ke ganin ya samu kawai sai ya ƙare. Kamata yayi ka zauna har sai malamin ka ya yaye ka da kanshi, ya ce lalle ka zama graduate, ya baka ijaza, je ka karantar, sai ka tafi karantar. Ko kuma ka bari har ya mutu, ka zauna har in ya riga ka mutuwa to sai kai malanta. Amma irin wannan fitinar da mutane suke samun kansu a ciki bala'i ne. Zamanin al-Imamu Abu Hanifa da muke faɗa ɗazu, wani ɗalibin shi daga cikin ɗalibai masu hazaƙa, Zufar, ya yi irin wannan ɗan takifancin. Matar shi ta ziga shi, ta ce kai kana ta zaune a gaban Abu Hanifa, gashi ka iya fiqihu, ka iya ilimi, ba za ka je ka buɗe majalisin ka kai ma a ji labarin ka ba? Ka san mu kuma mutane galibi bayin ra'ayoyin matanmu ne, ko da 'yan siyasan mu da malaman mu, ba kowa ne yake iya fin ƙarfin ra'ayin matar shi ba. Za ga an ce ana neman a samu kanshi a kan oga, to abu ta wajen hajjiya. Duk wanda yake dan fada to shikenan ya gama da ogan. To ta bashi wannan ra'ayin ya gani, to aika ne fa kawai sai aka daina ganin shi a makarantar Malam Abu Hanifa. Ashe wai ya canza, ya buɗe makaranta, ya fara karantarwa. To Abu Hanifa in bai ga ɗalibai ba ya tambaya ina wani, ina wani, kullum ina Zufar, babu Zufar, babu labarin shi. Har dai yan gulma suka ce ai mun ji labarin ya buɗe makaranta yana karantarwa, wani ma yana zuwa wurin, sai ya ɗan ja jama'a shi kenan a ciki wanda suke ganin cewa shine jagoransu. Aka ce Abu Hanifa ya ce ya buɗe makaranta, eh a to ai ko bai kai buɗe makaranta ba, amma bari mu bashi jarabawa. Sai ya ce ku je ku ce mishi na ce ku je ku kai mishi fatawa. Fatawa ita ce mutum ne ya kai ma tela ɗinki, sai telan ya ce ka je karɓa, sai ya ce ƙarya kake, ba kawo mai ɗinki ba. Aka yi bugun duniya ne ya ce ba kawo mishi ba, haka haƙura ka tafi. Daga baya wata rana sai kawai ya kawo maka ɗinkin kaɗin kake ce ga ɗinkin ka. To shin ya halasta za ka bashi kuɗin ɗinkin ko ba za ka bashi ba? Sai ce kuma duk fatawar da ya bayar ku ce ni Abu Hanifa na ce kuskure ce. In ya ce za a bashi kuɗi ku ce na ce kuskure ce. In ya ce ba za a bashi ba ku ce na ce kuskure ce. Aka je ɗalibai suka je suka kai mishi wannan fatawa ta imtihan kenan, ko ana gwada shi. Farko ya ce za a bashi kuɗin shi watan da ya yi aiki. Suka ce Abu Hanifa ya ce kuskure ce. Ya shi ya ce to okay, tunda da ya ce kuskure to ba za a bashi ba. Ya ce Abu Hanifa ya ce ita ma kuskure ce. Ce to, ya shi ya ce to ku bari zan yi bincike. Ya je ya kwana bai bacci ba, gari na wayewa asusu ba kawai sai ga sha gida Abu Hanifa. Yana zuwa Abu Hanifa ya ce mishi ka zo ne akan fatawa dangane da mai ɗinki da ya yi musun kaya? Ya ce wallahi algata mana ita ta kawo ni. Ya ce to ka je ka rabu makaranta ka tukunna ka dawo. Shikenan ya ce ɗalibai to shikenan an rufe makaranta jama'a, kowa ya koma inda ya fito. Ya dawo ya zauna, da ya zauna sannan aka bashi amsar tambaya. Aka nuna mashi cewa to kaga baka isa ka buɗe makaranta ba har yanzu, tunda akwai masail gama gari irin waɗanda ba za ka yi amsawa ba. Amsar da Imamu Abu Hanifa ya bayar shine cewa idan ya kawo ɗinkin sai an bincika yaushe ya ɗinka. Shin ya ɗinka ne kafin ya musu, ko ya ɗinka ne bayan ya yi wannan musun? Idan ya zamana ya ɗinka ne sannan ya musa cewa an kawo mishi, to sanda ya ɗinkin ya ɗinka wa mai kayan ne, da haka za a biya ka kuɗin aikin da kai wa wani. Idan ko sai sanda ya yi musun kayan nana a matsayin kyalle ne, bai riga ya ɗinka ba, ya musa sai ya ɗinka, to yanzu ya ɗinka wa kanshi ne, to ba za a biya shi kuɗin aikin da yawa kanshi ba. Fatawa kenan in ji Abu Hanifa. Zufar dai a taƙaice rufe makarantar shi. A shahidi shine ya ci da zuci, to bai kamata ka ci da zuci ba. Shine irin abin da yanzu yan boko suke, kana SS1 ka ce za ka yi WAEC, za ka gwada NECO, za ka gwada JAMB, duk wannan ci da zuci ne. Na ba ta jama'a mun fahimci wannan. Ko kuma ka kwashe kuɗinka gabaki ɗaya ka je ka siyo roba roba, ba ka da na mai da za ka saka, ba ka da na garan bawul. Wannan ma duka ya daga cikin ci da zuci a cikin rayuwa. Ka bi rayuwa a hankali har ka kawo kan inda ya kamata ka kawo. To yana daga cikin ɗaliban da suka zauna a majalisin malamin har ya mutu, kamar yadda shi ma malamin, shi ma Ibn Qayyim haka ya zauna a majalisin malamin shi Ibn Taymiyya ko har ya mutu. Shekarar shi 16 mun ji labari a hannun Ibn Taymiyya yana koyon karatu, ba wai dan bai iya ba, a'a, dan kullun yana samun fawaid wanda suke yake karuwa da su.
Shine wani lokaci can, lokacin Mal Albani yana raye, Allah ya ji kanshi, wani ya zo ke gaya mun cewa wani malami, wani ne a garin nan da yake ganin shi ya isa malami, kuma ya san ni, ya san Malam Mai Shago. Wai ya je yana ce musu shi yana mamaki, ya za a ce da Malam Asgar da Malam Mai Shago wai har yanzu wai suna zuwa majalisar Albani suna zama a musu karatu. Shi yana ganin wannan ai sun wadata da karatun Albani. Wani ya zo ya kama wannan gulman, sai na ce a to shi wa ya ga ya wadata ba, ni na san ban wadata ba, da aka yi sa nake zuwa kawai haka na ce. Irin wannan ne to har wani ma ya dinga maka tunanin ya kamata kai ma fa kai tawaye, ko ya kamata kai ma ka samu yanci. Ma'ana mutane ne suke ziga ka a matsayinka na ɗalibi ko mai karantawa, kar ka sake ka ji ziga. In ka sake ka ji ziga, za a kai ka a baro. Kar ka sake jahilan anguwa ko mutane ko yan bani na iya su ce ma ai ka iya, su ce kai ma zo kamar tafsiri, ai kai ma malami ne, kai ma ba ka yi digiri ba, kai ma ba ka yi haddan Alkur'ani ba, ba ka taɓa yin kaza ba, haɓa da Allah zo kai mana. Idan kai ka san baka iya ba, kar ka yadda. Da za a buga a raya, kar ka yadda ka ce za ka yi. Shikenan su gama hayane su, kai kuma ka zauna yadda kake zauna lafiya, ya fi ma sauƙi. Abin da ka san za ka iya shi za ka yi, wanda ka san ba za ka iya ba ka guje shi. Amma galibi mutane sukan ruɗu da wannan ainihin magana da wannan tuntuni da mutane za su musu. Kamata ya yi ka bari malamanka su naɗa ka a matsayin malami, ko alal aƙal sa'o'in karatunka su yadda ka iya, amma ba jahilai ba. Dan kamar da Ibn Taymiyya yake faɗa ne a cikin ainihin littafin abin nan, littafin Dar'u Ta'arudul Aql wa Naqal, ya ce su jahilai matsalar su yadda aka yi ba sa gane malami saboda ba su taɓa taka matakin ilimi ba, za ka ba su iya sanin waye malami waye jahili. Su kuma malamai saboda sun taka matakin jahilci sun wuce, to duk wanda suka gane jahilci za su iya gane jahili ne, ko da ya shiga rigar malamai. Sai aka suna cewa wani ba malami ba ne, sai jahilai su kuma su ga to ai malami ne, sai su ce malamai na da majuna hasada. Yadda ka san talakawa ba sa gane mai kuɗi, masu kuɗi suka san junansu. Yanzu ka je ka neman auren yar talaka wanda yake da kwaɗayi, ya ce sai mai kuɗi, za ka iya mishi babarudo, za ka iya mishi camouflage, kuma ya sa kana da kuɗi. Da ka zo ka mishi kyautar 30,000, shikenan sai ka ruɗa shi. Kai ma kuma hala bashi ka ci ko kuma albashin ka kwashe gaba ɗaya kai kyautar, sai ya ɗauka kana da kuɗi. In za ka zo ka aro mota, kullum ka canza riga, in ka zo ka ba yaran gidan 50 50 30 30, shikenan sai ce kana da kuɗi. Ka je ka kawo mata gidan haya na 300,000, bai san cewa masu kuɗi ba su zama a gidan haya ba, sai ce kana da kuɗi. Kaga saboda me? Shi talaka ne, bai san me kuɗi ba. Amma masu kuɗi duk wannan abin da za ka yi, da kai wata magana za su gane ka, ko da ka zauna a cikinsu aka yi magana ɗaya biyu za su gane baka da kuɗi. To haka malamai suke da su da jahilai. Malamai suna iya gane jahilai, amma jahilai ba sa iya gane malamai. To idan ka bari jahilai su suka gano kai malami ne suka naɗa ka, to sun maka naɗin banza. Wannan naɗin nasu ɗaya yake da naɗin tsimma suka yi maka. Mun gane wannan jama'a, da magana gaskiya ce wallahi. Dan ana samun wannan matsalolin, za ga wani SS2 yake fa a haya Islam, amma sai ka ji shi akan mumbarin wa'azi yana wa'azi, wai an naɗa shi malami na wa'azi, ko ka gan shi a TV yana tafsiri. Wani ma korar shi aka yi a makaranta bai iya ba, ko da satan ansa ya kai labari, ko kuma bayi da tarihin koyon karatu gaba ɗaya irin Zakzaky, amma kuma ya zama malami. Gaba ɗaya aka bi tarihin rayuwar shi, babu sanda za a samu wata 3 waɗanda ya sacrifice ɗin shi yana zuwa gun malamai, amma kuma ya zama malami. To kaga duk irin wannan bala'in shine naɗin da jahilai ke wa mutane a matsayin malamai. Shi sa 'yan boko sun fi mu kan gado mu 'yan Arabiya. Za ga a boko kafin a ce kai dakta ne sai daktoci sun taru sun yadda da daktancinka. Haka kafin a ce kai farfesa ne sai sun taru sun ce kai sun yadda. Sai an aika wa farfesoshi rubuce-rubucenka sun gani, sun ce eh lalle wannan ya kai matsayin a bashi farfesa, akalla mutum uku hala, sannan za a baka. Kafin a ce ka zama kana da masters sai an tara waɗanda suka taɓa yin masters da yawa sun ga abin da ka yi. Amma mu fa waɗanda ba su iya tada baki ba, kai ka ɗan tada bakin ka, su ce kai malami ne, kuma ka yadda. Shikenan su turo maka mai maja baki a buɗe maka Jalalaini, kai wata guda kana Qur'ani ta'addanci. Allah ya shirar da mu.